Hello, everybody. This is Judd Saul.
Jude Saul ya yi gargaɗin yiwuwar hare-hare a Taraba da South Kaduna. Wani ɗan mishan ɗan Amurka kuma shugaban ƙungiyar agaji ta ETP, Jude Saul, ya fitar da wani gargaɗin tsaro inda ya ce akwai bayanan sirri da ke nuna yiwuwar sabbin hare-hare masu tsanani a wasu sassan jihar Taraba da kudancin Kaduna nan ba da jimawa ba. Abinda Jude Saul ya ce a cikin wani bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta, Jude Saul ya ce sun samu muhimman bayanan sirri kan wani hari mai zuwa. Ya yi zargin cewa an ga mutane ɗauke da makamai, ciki har da manyan bindigogi da wasu kayan yaƙi, suna zuwa yankin River Donga Axis.
Critical information of upcoming attacks in Taraba and in southern Kaduna. And
Ya ce wannan na iya zama alamar shirye-shiryen kai hari ga al'ummomin da ke yankin. Rahotanni ya nuna cewa Sauls ya yi iƙirarin cewa harin na iya afkuwa a kusa da ranar 23 ga watan Maris ɗin 2026 bayan bukukuwan sallah, musamman a wasu yankunan da ke rinjayen manoma mazauna yankin. Yankunan da aka ce suna cikin haɗari, rahotanni da suka fito sun nuna cewa yankunan da aka ambata sun haɗa da Taraba, Takum Local Government, Donga Local Government da kuma wasu ƙauyuka. Ba a fitar da cikakken jerin ƙauyukan a wasu rahotannin ba, amma an ce akwai gargaɗi ga yankunan kudancin Kaduna ma. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.